الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna 5 ga watan Ramadana, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 3 shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan Mandinawa a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani. Muke fatan Allah ya sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda duk aka ce mu a cikin wannan littafi, Allah ka ba mu ikon yi. Wanda aka ce mu bari, Allah ka ba mu ikon bari. Abinda za a faɗa na ainihin wato rahama a ciki, Allah ka haɗa mu da ita, na azaba kuma Allah ka tsare mu daga ita. Shekaran jiya mun yi kira a nan wajen, la'akari da ababen da suka taso, wasu waɗanda ba sa son zaman lafiyar ƙasan nan, wasu daga cikin gwamnoni sun yi amfani, ba su ce musulunci ba, tsarin da doka ta ba mutum yana shugaba yana iya aiwatar da kaza. Ƙarƙashin wannan suka ga cewa akwai wahalhalu, ba duka mutanen jihar ba, sai suka ce sun ba da hutu ga ɗalibai. Kuma dukkan wanda ya san cewa irin wahalar da iyaye suke sha idan suna da ƙananan yara, babu damar su koma bacci bayan sallar asuba a daidai lokacin da a cikin Ramadana ana fama da ƙarancin bacci. Dole sai sun sallami yaran sun tafi makaranta. Su kansu yaran sai a hankali, tunda wasu gurare wahalar azumi yakan saba da wasu gurare. Hatta wanda ke cikin garin Gusau, jihar Zamfara, za ka ga wahalar da yake sha ta azumi tana da bambanci da mutumin da yake Sakkwato ko Maiduguri. To based on wannan suka ba da hutu ga ɗaliban. To sai aka samu wasu mutane sai suka fara ta da ƙayar baya. Alhamdulillah, kuma abinda muka kyautata zato, muka ce ba za mu yi rashin adalci ba, wannan matsayin ka hukunta dukkan Kiristoci da shi, ba ka yi wa al'ummar Kirista adalci ba. Kuma mun ga wasu daga cikin Kiristoci sun fito sun ƙalubalanci wannan abin na cewa za a tafi kotu. Don a ciki har akwai wata mata da take faɗa cewa tana Kirista a wata jiha daga cikin jihohin nan namu arewa, ta ce Kirsimas ya zo ba wanda ya kawo mata mudun shinkafa ko ɗaya, amma ga shi Ramadan ya zo, saboda kyakkyawan zama da take da shi da musulmi, akwai wanda buhun shinkafa ya ɗauko ya kawo mata. Saboda haka wannan maganan zuwa kotun can da su kare ko menene da su gada in ji kare can su ƙarata, ta ce su ba abin da ya shafe su da wannan. To sai gashi kuma cikin ikon Allah wasu daga cikin gwamnoni ma da suka ji bayan wancan matakin, ba ma magana ba ce ta hatta ma'aikata a jihar sai da suka fara samun sauƙi wajen rage awannin aikin. Wanda kuma abin mamaki, hatta jihar Taraba, wanda kuma gwamnanta Kirista ne, kuma jiha ce da take da adadi na Kiristoci masu yawa, amma shi ma ya bi wannan sahu na hatta lokacin da ya kamata a ce ma'aikata sun yi a wajen aiki ya rage lokacin. Wannan gwamna Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan jihar Kebbi na ciki, Naija na ciki, Jigawa na ciki, Gombe na ciki, Bauchi na ciki. To muna kira zuwa ga shugabanni, kamar yadda wannan majalisi kowa ya sani, duk in aka tashi sai mun musu addu'a, ba don komai ba.
Shine dan Allah ya taimake su, ya musu jagoranci, ya riko da hannunsu, Allah ya sa jin ƙai da tausayi da rahama a zukatansu. Yadda yanzu aka fara samun a tarihi a ce za a shiga Ramadana abinci ya ƙasa, abubuwa na rayuwa, to muna roƙon Allah wannan abin Allah ya ɗorar da shi. To wayannan gwamnoni Allah ya musu albarka. Sannan muna roƙon dukkan hanyar da za su ci gaba da tausaya wa mutane, musamman cikin wannan wata da yake maimaituwa a shekara sau ɗaya. To da Allah muna roƙon su su yi wa Allah a ci gaba da tausaya wa mutane da jinƙai. Kaga kamar shi gwamnan Neja da muka ji ya yi bayanin cewa za su karya abinci a siyar. Ƙasa ce da take da wajen noma, cewa ya faɗi cewa ko naira 20 suka sayar da buhun masara ba za su faɗi ba, saboda yadda suka noma masarar, noma na fitan hankali. To kun ga nan gaban ana samun irin wannan, ai al'umma za ta samu sauƙi ko? To muna ci gaba da addu'a wa'annan shugabanni, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi riƙo da hannunsu, ka ɗora su akan daidai, ka ƙara musu jagoranci, Allah ka ƙara sa tausayi da jin ƙai da rahama a cikin zukatansu don al'umma ta samu sauƙi. A jiya mun tsaya a aya ta 75, za mu tashi aya ta 76. Qul ata'buduna min dunillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Allah ta'ala ya ce ƙul, ka ce musu, a ta'buduna, ai bai dace ba yanzu ku bauta wa min dunillahi wani Allah da ma la yamliku lakum darra, wanda bai mallakan muku cutarwa ba, wala naf'an, ballantana amfani. Wallahu, bayan shi Allah mai wannan sunan na lafzul jalala wanda ya fi kowane suna yawa a Ƙur'ani, huwa, shi kaɗai ne da as-sami'u, mai jin da duk wanda kaga yana ji shi ya ba shi aran dama ya ji. Sannan al'alimu, shi kaɗai ne masanin da shi ke sanar da kowa komai, shi ba wanda ke sanar da shi wani abu. Wannan kun ga ya faru ne bayan da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa da Annabi Isa da Nana Maryamu ba su cancanci kowane irin haƙƙi na Allah ba. Tunda ayar da muka karanta jiya cewa mal masihu bunu Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa da aka ce siddiqa ce, muka ce zaka kaddara ummuhu illa siddiqatun ita ma. Kana ya kula da ta'am, cewa suna cin abinci, wannan alama ce na abin da yake bujuro wa ɗan adam na gajiya, a daidai lokacin da shi Allah da muke magana a kansa, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki baya ci baya sha, don ba shi da ainihin wato wannan sifa ɗin shi Allah subhanahu wa ta'ala. Da aka ya faɗa a cikin suratul an'am ya ce qul a ghayrallahi attakhidhu wali.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Kun ga Allah ya ce wa annabi qul, ka ce musu, a ghayrallahi, yanzu wani Allah, attakhidhu, shi zan riƙa, waliyan, wanda zai jibinci al'amarina, bayan Allah kuma wanda shine fatiris samawati wal ardi, shi ya ƙage halittar sama da ƙasa daga babu, wa huwa yut'imu, shi ke ciyar da kowa, wala yut'am, shi ba wanda ke ciyar da shi. Kaga akwai bambanci tsakanin wanda kana ya akula ni ta'am da wanda wa huwa yut'imu wala yut'am, ya ciyar da kowa shi bai buƙatar abincin. Da Allah sai ce, Allah ce kul, sai ce ka ce musu inni umirtu, an umarce ni, an akuna awwala man aslam, in kasance ni ne farkon wanda zan fara miƙa wuya ga Allah akan wannan al'amari, wala takunanna minal mushrikin, kakka kasance daga cikin mutane masu shirka. To shi yasa sai Allah ya kawo fi'il amrin litta'ajjub, Ce wanda kai unzur, ka kalli, kaifa nubayyinu lahum al-ayat, ka tsaya kai tunani, ka yi mamaki mana. Allah ya ce yadda muka yi musu bayanin ayoyi daki-daki don su fahimci da Annabi Isa da Maryam ba Allah ba ne. Sun Manzur, sannan ka sake tsayawa ka yi tunani tare da haka kuma annabi ufakum, ya kuma ake karkatar da su da abin da yake na hujja da dalili su bar shi. To bayan da Allah ya gama wannan, sai Allah ya ba manzon Allah umarni, sai ce to kul, ka ce musu. Kun ga qul fi'lu amrin ne mabniun ala sukun li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bi akhirih shay wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta ya rasulullah. Da haka kul, da haka yayin da ya zamanto fi'lu amrin ne, wannan a hamzatul istifham ne lil inkar. Yayin da Allah ya ce ka faɗa musu, a shin yanzu kuna ganin ya dace? Ai bai dace ba. Kaman a ta'muruna nasa bil birri ne, ai bai dace ba ku ce wa mutane su nagarta, wa tansawna anfusakum, ku kuma ku ƙyale kawukanku, wa antum tatluna alkitaba, ala halin ku kuke karanta musu littafin Allah. Da haka nan gurin cewa a hamzatul istifham ne lil inkar shine ai bai dace ba. Lokacin da kuka gane Annabi Isa da Maryam ba Allah ba ne su, to ai bai dace ba. Da haka sai zamanto wannan jumla ta qul na fi'il amrin da ya zo a farko la mahalla laha isti'nafiya. Har yanzu in Allah ya gama wancan zancen, sai kuma ya kawo wani sabo. Da haka ta'buduna fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il, min dunillahi min harfu jarrin duni ism majrurun bimin wa huwa mudafun, lafzul jalala mudafun ilayhi. Da haka wannan jumla ta ta'buduna ita ce fi mahallin nasbin maqul al-qawl na qul da Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato faɗa. To sannan sai aka kawo ma al-ismul mawsul mabniun ala sukun fi mahalli nasb maf'ulun bihi na ta'buduna min dunillahi ma, kuna bauta mu wani wanda ba Allah ba, wannan da me zai biyo baya shine la yamliku lakum darrun wala nafa. Da haka shi yasa suka ce ma a nan gurin lokacin da ta zamanto al-ismul mawsul, sannan sai ya zamanto a mahalli na maf'ulun bihi, to abbara bima, Allah ya yi amfani da ma ne tambihan ala awwali ahwalihi, wato dangane da faɗakarwa akan farkon halayen abin da ake bauta tun iz marra alaihi azmanu halatil hamli la yusafu bil aqli fiha, saboda ya wuce wasu lokutan da ko hankali abin babu ba ma a wasafa shi da hankali in ma mutum ne. Ka gani, shi yasa kaga Allah da ya tashi cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa, sai ya ce wa ya'lamu ma fil arham. Saboda lokacin dan adam yana mani, yana jini, yana mudga, kaga lokacin yana mani, Allah bai ce wa ya'lamu man fil arham ba, sai ya ce wa ya'lamu ma fil arham. Amma daga lokacin da aka busa masa rai ya zama mutum, yanzu ya tashi daga ma ya koma man. Shi yasa in aka kuma maka nokin ɗin ƙofa kwan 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 kwan, in za ka yi tambaya da Larabci, ai ba za ka ce ma anta ba, sai dai ka ce manwa man anta. To ko da mutum ne aka bautawa, kowaye shi, to ya taɓa zama a lokacin da yake ma, kafin ya dawo ya zama mai man. Shi yasa da itace da kowa, shi yasa Allah yake faɗa a nan gurin ta qul ata'buduna min dunillahi ma, ya ce yanzu za ku bauta mu wannan da haka sai ya zamanto aule annaha mubhama, ko ya zamanto mubham ne, taqaw ala kulli shay'in, wacce tana iya aukuwa akan duk wani abu, aw abbara biha tagliban li ghairi al-aqili, ko kuma an yi amfani da ma da abin da yake bashi da hankali. Zaka samu aksar ma ubida min dunillahi, mafi yawancin abin da ake bauta a duniya asali ba ma mutane ba ne, ma la ya aqilu, abin da bai ma da hankali ne, kada asnami, kaman gumaka. Kawai mutum ya je ya nemo itace ya sassaka kuma ya dawo yana bauta. Kaman su Larabawa, kaga sai da aka samu gunki ɗaiɗai Adadin kwanakin da ake da su a shekara ɗakin Ka'aba. In an bauta mu wannan, sai a bashi haƙuri, sai a ce to jira sai shekara mai zuwa. Haka ake. Sai da ta kai kowace ƙabila da nata, kowane gida da nasu. Wani ma in zai yi tafiya zai gunkin da biyu. In aka shiga daji ya ji bala'i, sai ce to kai haƙuri, sai balle hannun ya cinye, ya balle kafaɗa ya cinye. A hankali in ya cinye gaba ɗaya, sai ce to ya haƙuri, in ya dawo gida zai wani. Kuma tare da haka haka yake bauta mai ce shi Allah ne, saboda tsabar toshewar basira kawai. To da haka sai ya zamanto wa urida biha an-naw'i alladhi la yamliku darran wala naf'a, sai ake nufin nau'in da bai mallaki amfani ba ko cutarwa. To da haka wannan jimla ta la harfu nafyun ne, yamliku fi'lun mudari'un ne marfu'un wa alamatu rafihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih, lakum al-jar wal majrur. Naka wannan darran sai zamanto maf'ulun bihi ne, wato mansubun, sai zamanto mutaqaddimun, wato na'atun ne taqaddama ala al-man'ut. A mun sani tsakanin sifa da mausu dole wato man'ut ya zamanto a farko, sannan sai kuma anna'at sifa. Amma ko lokacin da wani lokaci sai ya zamanto a anna'at ya zo a farko, sannan kuma man'ut ya biyo daga ainihin wato baya. Da aka darran a nan wajen maf'ulun bihi ne mansubun, sannan sai aka ƙara kawo alwawu harfu atfin, ma yamliku lakum darran a matsayin maf'ulun bihi, sannan ga alwawu harfu atfin. La ɗin da aka kawo a nan gurin za'ida ce li ta'kidin nafi, an kawo ta ne dan a ƙara kore, ƙarfafa kore cewa duk wanda ka riƙa wanda ba Allah ba, wallahi ba zai taɓa maka amfani ba. Shine ma la yamliku lakum darran wala naf'a. Da haka wannan jumla ta la ma la yamliku lakum darran wala naf'a, yayin da ma ta zamanto al-ismul mawsul, to zai zamanto la mahalla laha, ita ce silatul mawsul. Dan dole da inda ka samu jumla ta sila, ko allazi ko allazina ko ma, to dole tana buƙatar jumla ta sila da za ta koma zuwa ga allazi. Da haka sai ya zamanto abinda muka faɗa a farko wanda Allah ya faɗa yake cewa kul, ka ce musu a ta'buduna, mun ce istifham ne lil inkar, ai bai dace ba. Yasa muka ce muku ba duk tambaya ba ne idan wani yayi zaka ɗauka cewa bai sani ba ne yayi. A'a, akwai nau'in tambaya a larabci sama da nau'i ainihin wato kusan 30. Yanzu Annabi Musa da yana dawowa daga Misra ko Madiyana zai dawo Misra, ai yana tafiya a hanya Allah ya ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, mai a hannunka na dama? Shin Allah san da ya tambayi Annabi Musa bai san abun ba ne shi yasa ya tambaye shi? Ya sani, amma sai ka je ka duba ka gani, to shi irin wannan nau'in tambayan wani iri ne? Kaga sai ya ce qala hiya asaya atawakkau alaiha wa hushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Da haka sai Allah ya ce to bai dace ba a ce ku bauta mu wani Allah wanda kun san bai mallaki amfani ba ko cutarwa. Wannan fa a Qur'ani Allah ya yi ta maimaita wa mutane don a yi ƙoƙarin wato ɓamɓare mutane da al'abdu.
قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Allah ya ce wa annabi, kun ga nan ya ce qul ko ata'buduna min dunillahi, ai bai dace ba ku bauta ma wani Allah da bai mallaki amfani ba ko cutarwa. Allah sai ya ce masa kul, nan ma ka ce musu man rabbus samawati wal ardi, waye ubangijin sammai da ƙasai? Idan duniya ta yi shiru ba ta da amsar da za ta ba annabi, ba ta san waye ubangijin sammai da ƙasai ba. Allah sai ya ce to ga amsa nan, ka ce musu qulillahu.
Allah shine ubangijin sammai bakwai, shine ubangijin ƙasai bakwai. Da haka to kul, tunda haka ne, ka sake ce musu: afattakastum min dunihi awliya? Ya za ku riƙi wani Allah da kuka san shine ya ƙagi halittar sammai bakwai da ƙasai, shi zai jibinci al'amarinku, wanda kuka riƙa ɗin nan fa la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, ba su mallaka wa kansu ba amfani ko cutarwa. Sannan Allah ya sake cewa annabi ya ce ƙul, ka sake ce musu: hal yastawi al-a'ma wal basiru? Dan Allah ana hada mai gani da makaho? Waye makaho? Duk mutumin da bai san Allah ba, bai yi ƙoƙari zuciyarsa tara ta yi da Allah ba wajen sanin abin da ya cancanta na haƙƙin Allah, to makaho. Albasiru kuma mai gani shine wanda ya san wannan. Sannan Allah ya sake faɗa cewa am hal tastawu zulumatu wan nur? Ko dan Allah za a haɗa duhu da haske? To wanda fa ke cikin hasken shine wanda ya san abin da ya jibinci lamarin Allah. Sannan wanda yake tafiya cikin duhu, wanda ya jahilci wannan. Sai Allah ya ce am ja'alu lillahi shuraka'a, ko ababan tarayyan da kuka sa wa Allah, khalaqu ka khalqihi, sun yi halitta ne irin yadda yake halitta. Da haka da suka yi halitta suka ɗauko aka ajiye, sai aka ɗauko halittar da Allah ya aka ajiye, fata shabaha al-khalqu alaihi, sai aka kasa gane waye na Allah, wanne ne nasu. Ka taɓa ganin wanda ya ɗan ko robot yanzu da ake ta magana suna yi, ai kana ganin shi ka san cewa kuma waye robot ɗin? Ba mutum ba ne? Eh, mutum ne robot ɗin. Yasa wata rana aka samu matsala in ya fara aiki, in tura abu aka ce yayi, in aka samu matsala ya ci gaba da tura shi inda bai dace ba, dan ya wuce ƙa'ida har sai ya hallaka kanshi. Da haka Allah ya ce kowan sun yi halitta ne irin yadda Allah ya halitta, fa tashabaha al-khalqu alaihi, aka ajiye halittar Allah aka ajiye nasu, sai aka zo aka kasa gane wanne ne nasu, wanne ne na Allah. Ba a taɓa yin wannan ba. Yasa Allah da ya gama sai ya ce to qulillahu khaliqu kulli shay'in, kace Allah shi ya halicci kowane irin abu, wa huwa al-wahidul qahhar, shine makaɗaicin da ya fi ƙarfin kowa, za a bauta mai shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa cewa tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك ولم يكن له
Haka ne, walam yakul lahu sharikun.
ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Wattakhadhu min dunihi.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا ولا
Haka ne, ko kana jin tsoro ne?
لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Kun ga bayan da ya faɗi cewa tabarakal ladhi nazzala al-furqana, albarkatu na Allah sun tabbata wanda ya saukar da littafin da yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ala abdihi, akan bawansa shine Annabi Muhammad, li yakuna lil alamin nazira, dan manzon Allah ya wata duniya gargaɗi. Shi Allah sai ya faɗi waye shi, sai ya ce allazi lahu mulku samawati wal ard, mallakar sama da ƙasa nashi ne shi kaɗai, ba sai tarayya da kowa ba. Babu wani mai mulkin da bai buƙatar mataimakin da in babu shi mulkin ba zai samu matsala ba, sai buwaye gagara misali. Na ɗaya kenan. Sannan walam yattakhidh walada, bai riƙi ɗa ba, domin riƙon ɗa a gurinsa na ƙasu ne. Shi yasa ko ga a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya yi tahdidi tun daga farko cewa Mal masihu ibn Maryam, ba dan Allah ba ne. Sannan walam yakul lahu sharikun fil mulki, bai da abokin tarayya cikin mulkinsa. Sannan wa khalaqa kulla shay'in, shi ya halicci kowane irin abu, fa qaddarahu taqdira, shi yake kaddara shi kaddarawa. Tare da fa wannan aikin da Allah ya faɗa yana sai ce amma wattakhadhu min dunihi alihatan, akwai wasu sai da suka riki wani wanda ba Allah ba a matsayin ababen bauta. Wanda suka riƙe ɗin nan la yakhluquna shay'a, ba su halicci komai ba fa, wa hum yakhluquna, su ma halitta su aka yi. Kuma Allah ya faɗa maka ya ce afa man yakhluqu kaman la yakhluqu. Yanzu da Allah wanda ke yin halitta zai zama daidai da wanda ba yin halitta? To la yakhluquna shay'an, ba su halicci komai ba, wa hum yakhluquna, su ma halitta su aka yi. Sannan wala yamlikuna li anfusihim, ba su mallaka wa kansu ba darran cuta, wala naf'an komai ko amfani. Sannan wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Tun da kaga an ci ba su yi ba, to akwai wanda yi. Lokacin da aka ce wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an, ba su halicci komai ba. Yayin da ba su halicci komai ba, to komai din kuma kenan akwai wanda ya halitta kenan. Sannan wala yamlikuna li anfusihim darran, ba su mallaka wa kansu cutarwa ba, kenan akwai wanda ya mallaki cutarwan, shine Allah. Wala naf'an, yayin da ba su mallaki amfani ba, kenan akwai wanda ya mallaki amfanin, amfanin yana wajensa, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wala yamlikuna mautan, ba su mallaki mutuwa, kenan akwai wanda ke da mallakar mutuwar. Yasa in ya ce yau ka mutu, na rantse da Allah duk duniya in suna goyon bayan ka ba sai su hana ka mutuwa. In kuma ya ce lokaci bai yi ba, ko mala'ikan da ke ɗaukar rai duk tsiyar da za a yi, wala haka za a zira maka ido, dole sai dai a jira sai kan lokaci ya yi, saboda ƙa'ida na wa ma kana linafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Ko mala'ika an kaga ya zo ya ɗauki wani, sai ya jira umarnin Allah, Allah ya ce mai lokaci ya je ka ɗauko shi, sannan zai, saboda shi ya mallaki mautan wala hayatan, shi ya mallaki rayuwar, wala nushura, kuma shi ya mallaki tayar da mutane bayan sun mutu. Sannan za ku ga cewa mutanen Annabi Musa, Samiri, kafin ya je ya dawo, da suka bauta wa ɗan maraƙi, ai daga cikin dalilin da Allah ya sa ya ce sun samu matsala, Allah ya ce fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Kun ga fa akhraja lahum ijlan, da ya fitan musu da ɗan maraƙi, lahu kuwaru, yana ruri. Fa qalu, sai suka ce hada ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Allah ya ce afala yarawna, ba sa ganin Allah yarji'u ilaihim qawlan, sanda suke magana bai iya dawo musu da amsa. Sannan wala yamliku lahum darran, bai mallakan musu amfani ba, wala naf'a, sannan bai mallakan musu cutarwa ba. Sannan Allah ya madaukakin sarki ya ƙara faɗa sai yaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rab.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce sai yaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rab kun ga shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Allah sai ya ce kul, ka ce musu to faman yamliku min Allah, faman yamliku lakum min Allah shay'an, waye mallakan muku wani abu a gurin Allah, in arada bikum darran, yayin da Allah ya nufin wata cuta ta shafe ku, aw arada bikum naf'a, ko wata Amfani ta shafe ku. Shi yasa Allah kaga ya faɗa a wani gurin ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum. Ku kira duk wanda za ku kira wanda ba Allah ba, ba su mallaki yaye muku cuta ba ko juyar da cutar zuwa ga wani. Da haka yanzu duk yadda kake jin haushi na, baka isa ba bala'i na kan wani ka ce ya taso ya dawo kaina, baka isa ba wallahi. Yawwa, shine in ko akwai wanda ya isa yana ganin ba Allah ke da mallakan wannan ba, to ba sai gwada ya gani ba. Tunda kuma ya ce fala yamlikuna kashfa durri anku, ba su mallaki yaye muku cuta ba, wala tahwila, ko juyar da ita daga wani guri zuwa wani guri. To wannan Allah da yake yin wannan shi kadai ya kamata abin nan. Shi yasa za mu ga Annabi Ibrahim ai yana daga cikin dalilin da ya kafa wa babansa lokacin da yake jan hankalinsa, yana ce masa idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka min. Kaga dan me kake bauta ma abin da bai ji bai gani, sannan ba amfanin da zai maka? To haka fa bautar wani Allah take. Sannan za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana wa annahu lamma qama min
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Kaga wa annahu lamma qama Abdullahi, yayin da bawan Allah ya tsaya shine Annabi Muhammad, ya da'uhu, yana kiran Allah subhanahu wa ta'ala, kadu yakununa alaihi libada, sun yi kusa wani ya zamanto kaman kan wani saboda cincirin da taron dangi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya ce kul, ka ce musu me?
قل إن
Qul inna ma ad'u rabbi.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Kaga Allah sai ya ce wa annabi kul, ka ce musu inna ma ad'u rabbi, kawai Allah kaɗai zan kira in bauta mai, wala ushriku bihi ahada, ba zan taɓa haɗa Allah da wani ba. Sannan Allah ya ce
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا نفعا.
Qul inni la amliku lakum darran, kace ban mallaka muku am cutarwa ba, wala rashada, ko shiriya. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato faɗa. Da haka za mu ga cewa duk wanda ya bauta mu wani Allah aka tafi lahira, Allah ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an, ranar da za mu tashi kowa da kowa. Da haka thumma naqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budu. Allah ya ce wa mala'iku yanzu wa'annan ko suka bautawa? Qalu, za su ce subhanaka anta waliyuna min dunihi. Allah tsarki ya tabbata gare ka, kai ka jibinci al'amarin mu ba su ba. Bal kanu ya'buduna aljinna, aljanu suke bautawa. Kamar yadda gashi ne yanzu kana kallon bauta aljanu, an firgita mutane da aljanu. Allah sai ya ce aktsaruhum bihim mu'minun, mafi yawancin mutane da aljanu suka yi imani. Sai ya ce to fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra. Da ku da kuka bauta musu da su da aka yi wa bautar, ba dai an zo gabana ba, za ku gane cewa asali dama ba wanda ya mallaki amfani ko cutarwa. Wa naqulu lil ladina zalamu dhuqu azaban nar allati kuntum biha tukadzibun. Za mu ce ma waɗanda suke azzalimai ku ɗanɗani wato wuta wacce kuka ƙaryata ta a duniya. Da haka za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yana ta faɗan wannan wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Sun bauta mu wani Allah wanda bai mallakan musu amfani ba ko cutarwa, sannan suna cewa wai wa'annan su za su cece mu a wajen Allah. Yad'u min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, dhalika huwa ad-dalal al-ba'id. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa kana al-kafiru ala rabbih zahira. Shi yasa za mu ga Annabi Ibrahim, Allah madaukakin sarki cikin
عليهم نبأ إبراهيم.
Kun ga Allah ya ce watlu alaihim naba'a Ibrahim, ka karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Allah ya ce idh qala liqaumihi.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Kun ga idh qala liqaumihi, sanda ya ce wa mutanansa da babansa mata abu, baba me kuke bauta ma? Da ya tambaye su wata amsa suka bashi, qalu, suka ce
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Kaga qalu, sai suka bashi amsa suka ce na abu da asnama, mu ba ka muke bautawa.
Fa nazallu laha akifin, kuma za mu tabbata za a ci gaba da fafatawa sai da hali. Al-itikafu ba shi ba ne ka lizinci waje sai da hali. Ai shi sa mai itikafi in ya shiga masallaci ko fita bai sai da lalurar da ba ta kaga za mu zauna nan, za mu ci gaba da fafatawa sai da hali. To da suka bashi wannan amsa sai ta musu qala hal me?
قال هل يسمعونكم إذ تدعون.
Yace to na ji. Qala hal yasma'unakum, dan Allah kuna ji istadaw lokacin da kuke kiran su? Kaga amsa shine ba su ji.
أو ينفعونكم أو يضرون.
Kaga aw yanfa'unakum, ko akwai wani amfani da kuke musu ko da suke bauta ma, sannan kun ga wani wanda yake bauta mai sun cutar da shi, dan Allah kun gani? Wannan kaga tambaya ce ta ilimi da hankali. Da suka tashi ba shi amsa bayan shi ya musu tambaya, kawai amsa sai suka ce qalu bal wajadna.
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Qalu sai suka ce kawai bal wajadna aba'ana, mu dai haka muka ga iyayen mu ne, kadhalika yaf'alun, haka za mu ci gaba da fafatawa, haka muka samu ana yi. Qala sai ya sake ce musu.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Sai ya ce to tunda na tambaye ku abin da ne tsammani hujja wacce ilimi da hankali zai karɓa, tunda babu. Sai ya ce musu qala afara'aytum ma kuntum ta'budun, to ba ku ga abin da kuke bautawa ba ku da iyayen. Sai ya ce musu antum
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Kaga sai ya ce musu antum ku wa aba'ukum al-aqdamuna, da iyayen naku waɗanda suka gabata. Sai ya ce musu ne
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Kaga sai ya ce musu to fa innahum aduwwun li, wallahi maƙiya ne gare ni, illa rabbal alamin, ba wanda zan bauta ma in ba Allah ubangijin talikai ba. Da haka wannan jumlar da kake ganin ta, fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, daidai take da istisna'i na kalmar shahada na la ilaha illallah Muhammadun, saboda annafayu la ilaha illallah nafayu ne da isbati, fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Da haka ma'anansa la ilaha illallah, ba wanda zan bauta ma in ba Allah ba. To bari ku ji dalilan Annabi Ibrahim na cewa Allah kaɗai ya cancanta a bauta mai lokacin da ya kore ya tabbatar.
الذي خلقني فهو يهدين.
Kun ga ya ce ni Allah da zan bauta ma wanda shi ya halicce ni sannan shi yake shiryar da ni. Ɗaya kenan.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Sannan shi yake ciyar da ni kuma ya shayar da ni. Da haka in ka ci abinci sababi ne kawai na ƙoshi. Wanda ke sa a ƙoshin shine Allah. In ya ga dama yana iya barin ka ka ci, wallahi kuma ba za ka ƙoshi ba. Sannan ya ce wa idza
وإذا مرضت فهو يشفين.
Sai ya ce wa idza maridtu, in kuma na yi rashin lafiya. Kun ga nan gurin malamai suka ce saboda tsabar ladabi da wajen magana da Allah, yayin da ya ce allazi khalaqani, wa yake yin halitta, wa yake shiryar da mutane? Sai ya ce wa yake ciyar da mutane ya shayar da su, lalawa kuma yake sa rashin lafiya? Amma bai ce wa idza amradani ba, sai ya ce wa idza maridtu, a babin ladabi ga Allah. Sai ce idan na yi rashin lafiya, sai ya nuna rashin lafiya kamar daga gurinsa ne. Amma shifa, waraka, wake warkarwa kuma? Amma sai ya ce fa huwa yashfi, Allah subhanahu wata'ala kuma shi yake warkar da ni. Sannan wallazi
والذي يميتني ثم يحيين.
Kaga wallazi yumituni, wanda shi zai kashe ni sannan kuma ya rayar da ni. Kaga in kana da hankali, Allah da ka san yana wannan, kai ba sai an faɗa mai ka bauta mai shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa ba. Sannan ya ce
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Kaga wallazi atma, wanda nake tsammani nake kwaɗayin an ya gafira li khati'ati, ya gafarta min abin da ake ce masa tarko a wula ranar abin da kai ai maka shine yawmuddin. Da aka sai ya ce to daga ƙarshe rabbi habli hukuman.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
To shine al-imamu A wato Ibnu Jarir Tabari da ya gama sai ya ce wa hada aidan ihtijajun min Allah ta'ala dhikruhu, wannan kafa hujja ne daga wajen Allah li nabihi sallallahu alaihi wa sallama ga annabinsa, alal nasara alqa'ilina, akan kiristoci masu cewa fil masihi, akan Annabi Isa, ma wasafa min qilihim fihi qablu, dangane da abin da ya wasafa a cikin maganganun da suka yi a kansa. Ya ƙulu ta'ala zikiruhu li Muhammadin: qul ya Muhammad li ha'ula'il kafara, faɗa mu wa'innan mutanen minan nasara azza'imina anna al-masiha, wayanda suke faɗan cewa Annabi Isa rabbuhum, wal qa'ilina, wayanda suke faɗa cewa inna Allaha salisu salasa, Allah uku ne. Ata'buduna siwa Allah, yanzu za ku bauta ma wani Allah da alladhi yamliku durrakum wa naf'akum, wanda ya mallaki amfaninku da cutarwarku. Daka wa huwa alladhi khalaqakum wa razaqakum, shine wanda ya halitta ku ya azurta ku. Wa huwa yuhyikum wa yumitukum, wannan shi yake kashe ku ya raya ku. Daka sai ya zamanto la yamliku lakum sharran wala naf'a, wanda kuke bauta ma wanda ba Allah bai mallaki wani amfani ba na sharri ko cutarwa. Sai ce yukhbiruhum ta'ala dhikruhu anna al-masih alladhi za'ama man za'ama min an-nasara annahu ilahu. Allah yana faɗa waɗanda su suka faɗa a cikin suka ce Annabi Isa Allah ne, wallazi za'ama man za'ama minhu annahu lillahi ibn, wanda suka ce dan Allah ne, la yamliku lakum darran yadfa'uhu anhu. Yasa in abu ya taso, ƙala rawi ya ce nan mutanen nan na zo na dinga cewa su dinga cewa Allah suka ki, ya ce sai ga mota ta kwato, wani ya kira ya Shehu Tijjani ya zuwa, ya Shehu Abdulkadir ya zuwa, ya ce can da ya ga mota ta yau kanshi daga sai koma wayo Allah. Eh, a gani ashe tun farko waye ya kamata ya kira? Allah ya kamata a ci ya kira. In ahallahu Allah bihim, in Allah ya saukar da abu, Annabi Isa ba zai ɗauke shi ba. Wala naf'an yajlibuhu ilayhim, kuma ba zai iya janyo musu amfani ba, in lam yaqdihi Allah lahum, in ba Allah ba ne ya hukunta haka. Sai ya ce yaqulu ta'ala dhikruhu fa kaifa yakunu rabban wa ilahan man kana hadhihi sifatu. Ta za a ce Allah ne wanda wannan sifarsa ne? Mun kuma fa Allah da muke magana shi ke iya tunkuɗe amfani da cutarwa. Shi yasa ya ce wa in yansaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu, in Allah ya nufe ka da cuta ba wanda zai yaye maka in ba. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi, in kuma ya ce alheri zai same ka ba wanda ya sai tunkuɗe wannan alheri. To shine yake faɗan wannan magana, sai ce bal ar-rabbul ma'budu alladhi bi yadihi kullu shay'in. Allah da muke magana wanda ake bauta ma shine wanda komai ke hannunsa, wal qadiru ala kulli shay, kuma yake da iko akan komai. Da haka fa iyyahu, shi kadai ne, fa'budu, za ku bauta masa, wa akhlisu lahu ibadata, sannan ku tsantsanta ibada gare shi, duna ghairihi, banda waninsa, min al-ajzati alladhi la yanfa'unakum wa la yadurru, wanda ba su mallaki amfani ko cutarwa. Al-imam al-Qurtubi a cikin shi ma ya faɗi kwatankwacin magana irin wannan. Ibn Kasir, Abul Fida Isma'il ibn Kasir, shi ma ya faɗi magana kwatankwacin irin wannan. Al-imam Shaukani a cikin Fathul Qadir shi ma ya faɗi magana kwatankwacin irin wannan wacce al-imam Ibn Jarir at-Tabari, kowanne kuma da wato uslubi daban-daban. Sannan Allah sai ya rufe ayar da wallahu huwas samiul alim. Alwawu ɗin nan ko ta zama isti'naf ne, sabon zance ne, sai zama alwawu harfu isti'nafin mabniun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Allah lafzul jalala mubtada'un marfu', idan kaga dama kana iya cewa mubtada'un awwal. Daka huwa sai zamanto damirun ne wato munfasilun lil ghaib mabniun al-fath fi mahalli raf'il mubtada as-sani. Daka as-sami'u sai zamanto khabar mubtada as-sani marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih wa huwa man'ut al-alim, shine na'ad nashi. Wannan jumla huwa as-sami'ul alim sai zama fi mahalli raf'in mubtada al-awwal, kaman yadda zaka ce qul huwallahu ahad. Laka huwa in kaga dama yana iya zama mubtada'un awwal, Allahu sai zamanto mubtada'u Thani, al-ahadu khabar mubtada'u Thani ne.
Da haka huwa Allah, wato Allahu al-ahad, sai zamanto wannan mubtada'un aw sani fi mahalli rafin khabar mubtada na huwa Allah. Ko kuma in ka ga dama ka ɗauki huwa, sai zamanto damirun ne, damirul fasli ne, an kawo shi ne saboda ta'akidin zance. Da haka wannan jumla idan mun ɗauka alwawu wawul hal ne, sai zamanto wal jumla, wannan jumlan wato wallahu huwa sami'u fi mahallin nasbin hal, sai zamanto a mahallin nasba na hal na wato qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a, bayan alhali ko kun san Allah shine masani, shi kuma yake jin kowa da ainihin wato kowa. Ibnu Ashur a cikin at-Tahrir wa Tanwir ya ce fal jumlatu wallahu huwa as-sami'ul alim fi mawdi'il hal usira, an taƙaita ta bi was'i ta'rifil juz'ain wa damir al-fasli sababun najdati wal ighathati fi hali su'ali wa dhufur al halati ala Allah. Sanda duk zaka shiga cikin wani yanayi na gudunmawa da halin tambaya, to ba wanda ya cancanta a yi ma Allah wannan. Shi yasa aka ce wallahu huwa sami'u, shi kaɗai ne yake da damar duk wanda ke sama da ƙasa in yana da buƙata in ya kira shi ji. Sannan shi kaɗai ne wanda in an kira shi, kafin ka kira ya san buƙatar ka da za ka kira, amma saboda ya bautar da kai sai ka kira ɗin. Shi kaɗai ne. To da haka sai ya zamanto a wannan magana kenan. Da haka maganganu na malamai suna da yawa. Al-Imam al-Qurtubi haka ya ce wallahu huwa samiul alim, sai ya ce ai lam yazal sami'an aliman, Allah bai gushe ba yana ji kuma masani ne. Yamliku ad-darra wan naf'a, shi yake mallakar amfani da cutarwa. Sai ce wa man kanan hadihi sifatuhu, wanda ya kasance wannan ita ce siffarsa, fa huwa ilahu al haqiqa, to shine Allah na haƙiƙa. Amma wanda bai mallaki amfani ko cutarwa ba, kaga ba zai taɓa zama Allah na gaskiya ba. Fakhruddin Razi da ya zo cewa wallahu huwa samiul alim, sai ya ce wal murad minhu at-tahdid, abin da ake so a sanar da kai, tsoratar da kai ake. Ya'ani sami'un bi kufrihim, Allah masani ne duk wani wanda ya ma Allah kafirci a doron ƙasa, kakka tsammani Allah bai sani ba, wallahi ya sani. Kuma sanda zaka je kashe wani wuri kana faɗan wasu lafuzza na kafirci, tunda akwai wanda zai zo ya sallah tare da ku, ya je kuma wani boka ya bashi wasu kulumboto kulumboto, ya je da wannan yake amfani yana kiran sunan aljanu. Ko nan ya zo ya muku wa birin birin, ya nuna a masallaci na Allah ne, amma gefe yana wani abu. Oho, dama wanda ya ce kada ayi shine Allah. Kuma in ka zo gaban mutane ka yi saɓanin wannan, to shi dai Allah wallahu huwas samiul alim, ya ji kalmomin da kake faɗa kuma ya san me kake yi a lokacin da ba kowa a wannan wajen. Saboda haka haka nan al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya faɗa shi ma ya ce fa innahu ta'ala dhikruhu, ya'ani dhikruhu bidhalika wallahu huwas samiul istighfari. Tunda a ayar baya ya faɗa cewa afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu, to Allah yana ji idan mutumin da ya gane abin da yake na ba daidai bai koma yana neman gafararsa, inda sun nemi gafararsa, sannan ya san wanda ya nemi gafararsa da ainihin wato gaske. To wannan kalmar ta wallahu was-sami'ul alim da ka samu tana nan da yawa a cikin Alqur'ani, kaman wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwa sami'u al-alim. Kaga Allah masani ne kuma mai ji ne. Wala yahdunka qawluhum innal izzata lillahi jami'an innahu huwa as-sami'ul alim. Wa tawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubuka fi as-sajidin, sai innahu huwa as-sami'ul alim. Wallahu yaqdi bil haqqi والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع العليم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ذاك أمرا من عندنا إنا كنا مرسل رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو. Wani wajen kaga sai ce as-sami'u, sannan ga albasaru, Allah yana gani. Da ya haɗa ga as-sam'u ga ilimi, yana ji kuma ya sani, sannan yana ji kuma yana gani. Dan wani yana iya sanin abu amma bai ganin abu. To shi ya sani, ya ji kuma yana gani. Wannan ganin ne isa ka gana na Aisha, ina ganin da kun daina canje-canjen nan.
Wannan canje-canjen zai dinga ɗaukan mana hankali ne. An fahimta yi? Innahu huwa as-sami'ul alim. Sannan ga as-sam'u, ga al-basaru. An fahimta yi? To da haka sai ya zamanto yayin da Allah ya tabbatar da wannan innahu huwa as-sami'ul alim, innahu huwa as-sami'ul basir, dan ya nuna maka cewa shi kadai ne mai jin da duk wanda kaga yana ji a duniya shi ke bashi aran dama ya ji. Sannan shi kadai ne masanin da duk wanda kaga ya san wani abu a duniya na ilimi, tun daga annabawa da mala'iku, shi ya ba su aran damar su sani. Sannan albasiru, shi kaɗai ne mai ganin da yana ganin komai, tun duk wanda kaga yana ganin wani abu a duniya, Allah shi ke ba shi aran dama ya gani. Kissar Khawlatu bintu Sa'alaba da ta zo wajen manzon Allah cikin suratul Mujadala, ta yi jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Ai sanna ta zo tana tattaunawa da manzon Allah, na Aisha ta ce ina cikin gidan, wani abin tana faɗa ina ji, wani abin ma kalmomin da take faɗa bana ji. Amma a daidai lokacin da ake tattaunawa, Allah yana saman sammai bakwai, shi har ya ji abin da ake, ya turo saƙo ya ce qad sami Allahu, Allah ya ji. Shi yasa da ta tashi sai ta ce tabarakallazi wasi'a sam'uhul aswata kullaha. Albarka ya tabbata ga Allah da jinsa ya yalwaci kowane irin sauti a duniya. Ta ce wa innal mar'ata la tuhawiru rasulallahi. Ta ce wannan mata ta zo tana tattaunawa da manzon Allah, ta ce ina gidan nan wani abun bana ji, amma Allah yana saman sammai bakwai har ya ji, ya turo sako ya ce qad sami Allahu, Allah ya ji qaulan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, ta kawo kuka gurin Allah, kuma wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin lokacin da kuke ainihin wato tattaunawa. Da haka wannan shine wallahu was-samiul alim. Al-imam Shaukani cikin Fathul Qadir shi ma ya irin wannan ainihin wato maganan nan. To a cikin wannan ayar akwai fa'idojin da babu lokaci, hatta ita kanta kalman wallahu huwas samiul alim din. To irin wa'annan sunayen zaka samu cewa ya ƙunshi ababe guda biyu idan aka rufe sunaye da su zuwa guda uku. Sai gobe ko an samu wata munasaba sai mu bayani. Akwai isman da zaka ga an yi amfani da kalmar as-sami'u ana nufin tahdidi. Akwai wanda zai yi bayani a Qur'ani yana nufin shine bayanu ihatatillah azza wa jalla bi kulli shay'in, yana so ya nuna maka fa Allah ya kewaye da sanin kowane irin abu. Akwai ismin da yake da alaka da an kaga an yi amfani da wannan uslubin, to yana da alaka da maganan karɓan addu'a ne, sanda zaka faɗi wani abu Allah yana ji. Shi yasa zaka ga Annabi Ibrahim ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaqa, sai ce inna rabbi la sami'ud du'a. Saboda Ubangiji yana ji. Duk nan kowa ya roki Allah, in an tashi da daddare ai ta yi, ai ta fafata, duk yana jin abin da kowa ke roƙa, yana ji subhanahu wata'ala. Saboda haka ana nuna mana cewa lokaci ya waɗannan ismin guda uku na irin wannan uslubin a Qur'ani haka yake. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Allah Maɗaukakin sarki ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Kamar yadda muka faɗa, za mu ci gaba da wa ƙasar nan addu'a. Yadda sauƙi ya fara samuwa, to Allah ya ci gaba da kawo mana sauƙi. Yadda wasu suke ganin cewa wai ba za su yi arziki ba su tashi sai al'umma ta shiga matsala, to Allah kai mana maganin su. Duk hanyar da Allah zai kawo al'umma sauƙi, da duk wanda zai yi amfani da shi dan al'umma ta samu sauƙi, muna fata. Da haka muna roƙon Allah: اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. Allah ka ƙara kawo mana sauƙi a halin da muke ciki a ƙasar nan. Allah Maɗaukakin sarki ka ƙara ba mu zaman lafiya. Inda aka fara samun zaman lafiya, Allah ka dawwamar da shi. Inda ba a samu zaman lafiya, muna roƙon Allah ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a wajen. Allah ka shiri shugabanninmu, Allah ka yi riƙo da hannunsu, Allah ka yi musu jagoranci akan abu daidai. Abin da ya lalace Allah ka gyara shi da su. Allah ka sanya tausayi da jin ƙai da rahama a zukatansu don tsarkin sunayensa. Muna roƙon Allah ya sa su zama ita ce inuwar da al'umma za ta samu sauƙi ta huta don tsarkin sunayensa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.